Tasha, oh, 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 'yar tasha, 'yar tasha, 'yar tasha, oh, oh, 'yar tasha, oh, 'yar tasha, 'yar tasha, 'yar tasha, oh, 'yar tasha.
Har yanzu tun asuba kake aikin nan, Adam, har yanzu baka gama ba?
Wallahi Umma, ni kaina na matsin gama kasance na kin tsana fita.
To ba komai. Ai yanzu na yar uwarka ta kusan zuwa, za ta zo sai ta taimaka maka.
Ba dai kina nufin Maimunatu ba?
To dawa kake nufi? Kana da wata tafi ta ne yar uwa?
Haka ne, na ga kina ta murmushi, ai kina ƙaunata ne sosai shi yasa.
Ah, Adam, da ni da uwarta, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Yaya za a yi ba za ta so ni ba? Ka gani? Kuma dole zumuncinmu ya shauƙi, kuma ita kaɗai ba ta rage min fa.
Haka ne. Ni ma gaskiya kuna burge ni gaskiya yadda kuke nuna ƙaunar junanku.
Ita ma haka wallahi take ƙaunar ka kamar ta sa ka a ciki ta fito da kai. Shi isa ka ga nake son yarta ita ma.
Amma kuma ai Umma gaskiya kin fi nuna kin fi santa akan ni.
Au, kana kishi kenan.
Ba haka ba ne Umma. Bari in zo ni ma dai in wuce. Ya. Usman, kada ka ce min haka zo. To ai ni ma yanzu nan zan shirya in fito. Eh, kaɗan bani minti kaɗan da Allah. Ya. Shi dai Usman wallahi in yi niyya akwai matsawa. Ƙanwata.
Yaya na ka fito?
Eh wallahi shi kin zo.
Ka san ma zan zo shine baka je ka tare ni ba.
Ki haƙuri. Wato tun da tashi ne tun da safe da na sallah asuba sai kasance akwai ayyuka da yawa na rubuce-rubuce da nake yi. Sannan kuma akwai wani abokina da muka yi alƙawarin zai zo yanzu haka ya zo yana jira na.
Ai da mama ta gaya min ta ce na zo a daidai zan dinga taya ka wasu aikin rubuce-rubucen ka.
Za ki taya ni? Anya za ki iya kuwa? To bari mu je na.
Barka dai. Baiwa Allah, barka dai. Sannu.
Kai ma sannu.
A ina zaki ne?
Me yasa kake son sani?
A wai so nake rage miki hanya ne.
Wa ce ma ina buƙatar haka?
Ai dama ban ce ke buƙata ba. Ni ne da nake buƙata in kafa tarihi a ce mota ta ta ɗauke kyawun mace.
Ba a rage min hanya, sai dai a ƙarar min da ita. In kuma za ka iya, bismillah.
A bismillah, bismillah, shigo shigo mu je. Zo mu je. Yanzu ina kika nufa?
Yawo zan.
Yawo? Kada ki ce min yawo kada kika fito yi.
Ba zan ce ba idan ka hana.
Ai ba umarni ne miki ba. Tambaye ki nake. Ko kuwa?
Yawo. A me mutum zai in ba yawo ba? Ka shiga gari, ka ga gari, gari ya ganka.
Dan Allah da Annabi, ke ko me sunanki? Ya ke kallo na haka?
Ka san me yasa nake kallon ka?
Sai kin faɗa.
Ya za ka ce baka san sunana ba? To ba za ka ji sunana daga bakina ba.
To dan ban ji sunanki daga bakinki ba, ta ya zan gane sunanki?
Wace tauraruwa ce ta haskawa a sararin samaniya?
Zara.
Sunan kenan.
Zara sunanki.
Yawwa, tsaya zan karɓa abu a nan.
A ina?
Nan, kemis ɗin nan. Sannunku.
Me wannan ke sha haka? Na san shi mana, amma a matsayin maganin mura.
Haka ne, yana sa ka ji daidai idan ka mishi babban sha.
Amma shi ne ke shan shi haka? Ke mai wannan kwankwaɗar?
Ba a min irin wannan tambaya. Idan ka gaji da yawo da ni, sauke ni.
Ya haƙuri, ban gaji ba.
Wai kai me yasa kake ganin kaman bani da waɗanda suke gaya min, suke bani shawara in ɗauka, sai kai da muka haɗu da kai yau sai ka bani shawara in ɗauka?
Ai gaskiya nake gaya miki. Da za ki aiki da ita da ba haka ba.
Kaga, kana son in ɗauki shawararka?
Eh.
Faka, ka shiga wannan lungun, akwai wani mai sai da lemo, ka sai min, idan ka dawo sai mu yi magana.
Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum salam.
Hi.
Sai yanzu ka samu damar zuwa ko har yanzu gosulan ne?
Kai, gashi kai kuma baka canzawa.
Ka san mutum a san shi akan sana'arsa.
Au, mitar ce ba za ka daina ba?
Ba zan daina mita ba in har kai ma ba za ka daina wannan shegiyar nawar taka ba.
To tsaya dai tukunna. Ba wannan ba. Wato wani abin mamaki shine wata yarinya ce na haɗu da ita. Sai dai kuma gaskiya ta zo da wani siga daban kuma ta kwanta a raina.
Kamar yaya?
Eh, ga dukkan alamu dai sai na ga irin yar caburas ɗin nan ce, irin yar tasha, saboda tunda muka haɗu da ita bata faɗi abin kirki ba, bata aikata abin kirki ba, sannan kuma duk nasihar da na yi mata shiru, bata ɗauka ba.
Ka ce tasha ka haɗu da ita?
Ƙwarai kuwa.
Dan gari, to kai gaggawar tashinta.
In tashi ta kamar ya?
Daga kwance da taimaka a cikin rai mana.
Ai gaskiya siga yarinyar nan da na kalle ta ba na jin za ta iya tashi daga raina, saboda wani abin mamaki shine sai na biye mata yadda ka san wanda ta asirci.
Kaga, kuma menene? Ba zai yi ka samu asharariyar mace a matsayin matarka ba, ka sani ko?
Haka ne. Amma kuma abin da ke faruwa shine a maimakon a ce in cire ta daga raina, me zai hana in taimake ta in gyara mata rayuwa?
Amma fa kai da bakin ka ce ‘yar caburus ce, ‘yar tasha.
‘Yar tasha ce kuma na kama da santa. Sai yaya?
Amma kana ganin za ta gyaru kuwa?
Ah to, kuma yana gurin Allah.
Ni dai abin da na sani shine na kamu da santa.
Allah ka shirye mu.
Ya haka ne Lemi?
Allah ka shirye mu Muhammad.
Amin dan sayyidina
Muhammad dan Juma namu.
Sannunku.
Gida gida ya.
Ya.
Sannin ki haka
Lafiya aka yi. Ya dan Juma. Ina dai fatan kun rage min don a sauke nake wallahi.
Me za mu rage miki? Waye ya san da zuwanki? Ko kin manta ne kin ce mun bata ba ni ba ke ba za ki ƙara zuwa inda nake ba.
Haba dan Juma, kai ma ka san akwai ka da shiga rai. Ko na ɓata dole in sako da kai. Kai ɗin ne akwai ka da shiga rai.
Ni kaina haka. Ni ma yanda kika faɗa haka kike shiga raina. In dai muka ɓata da ke, da kana ganki inda kika san yankan wuƙa, haka nake jin son ki ya dawo min sabo. Idan muka ɓata da ke kuma, abin da bana sha ma sai na sha.
Ina dai fatan an rage min.
Eh, ki zauna kawai, zauna.
Zauna. Ga ta nan taba ce kawai. Kin riga kin san tunda muka ɓata da ke ba kuɗi muke samu ba barantana a sai kayan mayen.
Jaja jaja jaju.
Iyakaci taba ce kawai. Ga ta nan ma Lemi yana murzawa.
Ya aka yi kwana biyu, na ka ɓoye.
Garin ne ya bro.
Zuzu, baki samo mana komai ba ne?
Ya salam, ban kula ba. Sai yaushe kenan?
Yeah. To, zan da je zan
Ok, to da Allah kai ƙoƙarin.
Yarinyar da nake wallahi ita ce. Ita ce da nake gaya ma.
Yanzu ka rasa yarinyar da kake so sai wannan?
Yes.
Wannan abar? Wannan dama kake gaya maka so?
Tsaya bari in bi ta ma.
Ka je ina?
In bi ta mana mata magana. Ya ka gani?
Ban gani ba, ban ga kyan wuri a kunnen jaka ba. Ka rasa wadda za ka so sai wannan 'yar tashar?
Ah, da Allah ba 'yar tasha ba ce. Ka daina ce mata 'yar tasha.
To shikenan na ji, ba 'yar tasha ba ce. Ka gaya min sunan macen da ta biyo namiji suka zo hotel. Ba ƙanin ubanta ba, ba ƙanin uwarta ba, ba muharraminta ba. Dan Allah gaya min sunan da ya dace in kira wuta.
Kai ko ma dai menene, ni gaskiya na kamu da soyayyarta.
Wus. Wus. Ka kamu da santa, kana hauka ne? Ina hankalinka da tunaninka suka tafi? Ka rasa wadda za ka so sai wannan yarinya?
Kaga, da ka bar ni na ji yanzu, ƙarshen ta ma da na hana faruwar abin da kake tunanin zai faru.
Kaga, baka isa ka hana yarinyar nan duk abin da ta ga dama ba, ba zai yiwu ba. Ka fidda ta a ranka ko kuma wallahi ka wahala.
Ni wallahi da ka bar ni na ji.
Kaga da Allah mu je, gwara ka fita daga hotel ɗin nan dan ba san abin da zai faru ba. Da Allah mu je.
Gaskiya ka cuce ni.
Na kusa dai, na kusa mu je.
Ai baki sani ba. Ai sai mutum ya ji hancinsa yana zafi. Sai ya fara kururuwa ca ake ina hanci na. Ina hanci na.
Assalamu alaikum.
A'a wa alaikum salam, ka dawo?
Na dawo. Ya nan jana ta dariya.
Wala Umma ce tun ɗazu take ta ban labarin ban dariya.
Umma tana ba da labari amma ga wanda take so.
A? Haji yaro? A'a to.
Salamu alaikum. Yayana, in je ka ci abinci.
Ɗan wata. To ga nan zuwa. Ya gyara mun ɗakin ne. Ai gani ne ya fita fes kamar yau aka haɗa shi.
Ma sai ka dinga barin ɗaki kaca-kaca sai ka ce mana ƙazami.
Ɗakin namiji haka yake. Ba ruwan shi da wani tsafta ko wani gyara.
To shi kenan. Ka sha kuma in dai ina nan zan dinga gyara maka kullum.
Na gode ƙanwata don kina ji da ni.
Ni ma ai kana ji da ni shi isa. Yanzu dai ka fara cin abinci. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bai kamata idan mutum ya tashi ya sallan asuba ba kuma ya ƙara komawa bacci.
Na sani ai ustaziya. Wato wallahi jiya na gaji ne shi yasa da na yi sallah na sake koma.
To yanzu dai ka tashi mu je ga breakfast can na riga na gama.
Waya 8 ta yi ne?
Yanzu ana neman ina ga
Kin dawo?
Wani irin na dawo, wace ce wannan? Eh, ka ji ni, wace ce wannan a kwance?
Ba wata bace. Rabi ce.
Ba wata bace. An gaya ma ban san zama shauƙin zaman mace da namiji ba ne da zaka ce min ba wata bace?
Ba abin da muka yi.
Ba abin da kuka yi. Ke kuma munafuka tashi. Maci amana.
Ki ci min mutunci? Akan wani dalili za ki ci min mutunci? In kina son saurayinki me yasa kika tafi kika bar shi? Kika tafi yawon tawatsinki.
Dama haka kake?
Ke wani irin shirme ne wannan Rabi? Da ka taimaka miki kawai ki zo ki kwana a nan, dan na taimaka miki kin kwana da shi ne ake jaza min jarfa?
Da Allah ka gaya mata gaskiya. Ina tsoronta ne? Kai ashe matsoracin namiji ne?
To ba matsoracin namiji ya kamata ki ba. Jarumin mace ya kamata ki, sai na ci miki mutunci.
Kin isa ne? Wallahi shiga hankali.
Zara, Zara.
Ki same ni a nan.
Dan rufe min baki. Ina can ina fafutukan da zan samo ma ka ci don ba ka da aikin yi. A dama amana ta kake ci? To ba komai. Dama mutumin nan ya biya min ɗaki ba zama zai yi ba. Zan tafi can in je in zauna.
Zara, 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 Zara. Amma ban san ke muguwar jaka bace wallahi. Yanzu gashi kin zo kin jaza min jarfa, kuɗi ta kawo mana fa. Yanzu gashi ta tafi da kuɗin. Da wani kuɗi zan samu in biya kuɗin haya? Muna tare da ke a nan fa jiya fa mai gidan nan ya zo yake damuna akan kuɗin haya. Yanzu gashi kin zo kin jaza min, kin san fa budurwa ta ce ita.
Haba ɗan Juma, sai ka ce ba namiji ba ne. Ba za ka fita ka je ka nemi kuɗi ba sai dai mace ta nemo ta kawo maka? Haba, ai wannan ba kimar ka bace ba, ka dinga siyan ma kanka yanci da mutunci a gurin ya mace. To ni na ruwa na, ta kawo maka kuma in ci in zauna daram.
Amma kin san namijin da ya isa shi ake nemowa a kawa. Ki tashi ki fita daga ɗakin nan, idan ba haka ba zan sassaɓa miki kamanni yanzu yanzu nan. Tashi ki fita.
Oho dai, dole dai a kawo kuma mu ci kuma a bayar kuma tunda dai kana so na dole ne ka bani kuma ni ma in ci ba inda zan je.
Fita. A fita. Rabi, tashi ki fita. Ina belt ina.
Kar ka yadda, kar ka yadda bar ka jin gaya maka kar ka yadda.
Kin san da ai ba sabon abu ba ne tunanin ki
Ina wayoyi na? A'a, tsaya zan fita. Zan fita ka tsaya.
Ba za ki wayoyin ba, zo ki fita.
Ka bani wayoyi na, ka bani wayoyi na.
Wayoyin da ake ba sun shiga gari ba. Ki fita fita.
Dan Juma abin da kake mun baka kyauta na rantse da Allah akan wannan banzan, akan wannan banzan.
Ya za ki zo ki jaza Ya za ki zo ki jaza min jagwal? Ai kin san budurwa ta ce ita. Kin san ita budurwa ta ce.
To ni in ba budurwarka bace ba.
Ta.
Oho dai.
Mm.
Yaya, sai kuma gashi har yanzu ba mu samu lokaci mun tattauna da kai ba.
Karki damu. Yau na dawon Allah da za mu samu time mu zauna mu tattauna.
Dama abin da nake jira kenan, na ji daɗi sosai, sai ka dawo.
Yawa.
Ina son ka. Ina son ka yayana. Ba na so in cusa maka soyayyata sai na faɗa maka. Goben Allah ya yarda, in muka fita zan faɗa maka ina son ka.
Ah, Zara, Zara. Kinga, Dala, ina so mu magana ne da ke.
Ka bari, ba na son magana yanzu, ka bari sai wani lokaci.
Magana tana da muhimmanci ne.
Ba ta da muhimmanci a gabana, so ka bari sai wani lokaci.
Ba fa irin maganar da na yi wancan karan ba ne, wannan wata ce daban. Kin ji?
To shikenan, ina jin ka.
Ito ai tana da tsawo ne magana, tana buƙatar mu zauna.
Same ni a room 308 kawai sai mu yi magana.
To shikenan, zan kai wa abokina abinci, in ya so sai in same ki. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Warki. Ina zuwa.
Ina kuma zuwa?
Yarinya na gani, ina zuwa.
Allah ka raba bawa da wahala.
Ya aka yi ne?
Ya barka dai malam.
Barka dai.
Yawa. Dalla ina tambayar Zahra ne.
Zahra?
Eh.
Baka duba room number ba?
Na duba mana, ce wanta dai yanzu muka haɗe ta ce min tana room 308.
Ha? Room 308?
Ƙwarai.
To yanzu dai ka gani ni ne a room 308, kuma ni ma yanzu ina preparing zan checking out, fita zan yi.
Amma nan ta ce min shi ne ɗaki ko ka gane a wato Alhaji, da Allah ka taimaka min. Amma ɓoye ta kake, da Allah ka taimaka in ganta, saboda yarinyar na so nake in taimake ta in cire ta daga wannan rayuwar in sa ta a rayuwar sunna.
To malam, na gaya maka ba a nan take ba, in kuma baka yadda ba sai ka duba, don in fact ni ma yanzu ina preparing checking out ne. Checking out zan yi. Haba.
Shikenan, nagode.
Kawai mutane kwa zo kawai ba za ku duba room number ba sai ku fara Zara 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 ko wannan. Ya ji da abin da ke jinsa.
Barka da aiki.
Barka da wani taimako kake suna maka?
Yawa, a dala ina so ka gaya min ɗakin da wata yarinya take ciki, yarinyar da muka wuce yanzu tare da ita.
To ni gadin ta zan tsaya ina ma ne. Banda ma abinka, ai mutum baya zuwa ya ci an nuna ɗakin da wani yake kuma a nuna masa ba tare da wancan ya sani ba. Ka kira ta a waya mana.
Shikenan, nagode.
Suna ta bibiyar mana customers suna.
Hello? Usman, ka ci abinci kawai, eh. A'a, ga nan zuwa, ba problem.
Ina za ki haka?
Aka zauna aka sheƙa kwalliya irin wannan. Ina za ki?
Yaya Adam ne ya ce in jira shi zai zo mu fita tare.
Ya Adam ne ce za ku fita? Shi ne kika sheƙa wannan uban kwalliya da yake ba kwa gajiya da yawo? Ku kenan dai in kuka samu dama sai ku yi ta yawo, ba za ki zauna ba? Kin tabbata ma zai zo ya tafi da ke? Hmm? Kin tabbata zai zo ya tafi da ke? Da ma ki cire kwalliya ki kawai kika yi zaman ki.
A Umma, ba na son cire kwalliyar ne kuma ya dawo ban shirya ba.
Aka ce miki zai zo ɗin ƙarshen da ba zuwa zai ba.
Yawwa, kin gan shi ma ya dawo yayan nawa ai.
Au, zance na kuke kenan.
A?
Gaskiya idan na sake zuwa na tara ana zance na zan kai fara.
Ai kai masa kafin kuda ya riga ka.
Sanda zuwa. To. Amma sai ka ci abinci kan sannan za mu tafi ko?
Eh, zan ɗan kintsa ne tukun. Kawai ne wanka na shirya sai mu je. Su ki ɗan yayi.
Yayana, har yanzu ka kasa fahimtar irin san da nake maka. Ni a rayuwata ba ni da wani buri da ya wuce idan na girma kawai in aure ka. Haba ƙanwata, ashe kina so na kamar yadda nake son ki. To na gode wa Allah da na zama ni ne gwaninki.
Ƙanwata, da kika gama kandi, ba ki ci gaba da karatu ba. Ko dai kina so ki kasance ke ma cikin irin matan nan da suka fi son su yi aure?
Ban ce bana daga cikinsu ba, amma ai ina ga hakan ya fito.
Eh to haka ne, yana da kyau a yi auren, amma kuma ai yana da kyau kuma a ce an ƙara karatun ko kuwa?
Ai kaga wasu mazajen idan suka yi aure sukan bar matansu su ƙarasa karatu.
Haka ne. To ke yanzu idan auren ya samu auren zaki ke. To Allah ya tabbatar da lokacin auren.
Amin ya rabbi, amma ba mai alƙawarin jemage ba.
Haka ne. Mu shiga ciki ki zaɓi abin da ranki yake so, kin ji? Yayin ke biya miki. Maimunatu, kin ga in wannan. Ki shiga ki zaɓi abin da kike so ki siya. In kin gama sai ki wuce gida.
Kai kuma fa?
A waccan yarinyar da ke gani wajen ta nake so in je. Ina so in ganta ne.
Ba shi kawai.
A'a, ki karɓa man. Sai ki wuce gida kawai daga nan. Barka da warhaka.
Barkanka. Ɗazu na wuce ka a reception kana bacci.
Shine bikin magana ba? Yanzu Allah kin gani? Wato turan ɗakin da kika yi na je na tadda wani duk bai ishe ki ba.
Da Allah ya kuka yi. Gaya mun mana ya kuka yi.
To nake maka notice.
Na san da haka
Allah kai mu haƙuri. Kuɗin ne ba sa kusa.
Gaskiya inda suka yi musu ka bani kuɗi na.
Wai me ke faruwa ne?
Cin mutunci ne. So nawa baka notice?
Dan Juma, me ke faruwa?
Kuɗin wai kuɗin hayan nan ne.
Ga mutane suna buƙatar gida da kuɗi a hannunsu.
30,000 ne kaɗai. Only.
Kai, amma kai matsiyaci ne wannan mutumin wallahi.
Ba na kawai ni kuɗi, a bani kuɗi na, ba wani magana abin nan. Mutane suna buƙatar gida da kuɗi a hannunsu.
My guy, see money.
Ka ban kuɗi, ƙyale ka.
Eh.
Ba kuɗi ka tashi a ba wasu.
See money.
Ka je sai wata shekara.
Amma shi matsiyaci bai yi ba a rayuwa. Wallahi. Gidan haya ko wahala.
Sun cika?
Sun cika.
To shikenan.
Wai kai me ya haɗa ka da wannan mutumin?
Me ya haɗa ni da shi? Ba ke kika ja min ba za a ci min mutunci? Ke kika ja min zai wulaƙanta ni.
To ya zan zo in tarar da kai da wata kuma ka ce ba zan ji haushi ba?
Ya za ki ɗauki har za ki ɗauki wannan wata abu ce? Haba, ya za a ki tafi lokacin da nake buƙatar ki? Ke kika ja min har za a ci min mutunci.
To ka yi haƙuri. Yanzu me matsalarka?
Kin san ko me matsala ta yi?
Na sani kuwa.
Eh? Ko ke ba? Wai wani mutum ne ya kawo ki a wannan falleliyar motar?
Wani lusari ne, wai aure na yake so.
Aure? Aure? Ja, gaskiya in ni ne da falleliyar mota irin wannan, kuma da ganin alamarsa mai kuɗi ne, kuma yana da jan taku, gaskiya ba zan auri irin ki ba.
Me kake nufi?
A ki yi haƙuri, magana ce ta kawo magana gaskiya. Aure. To in ban da ke, ki aure shi mana.
Aure shi? Ya zan yi aure shi don ka san bacin ka san duk duniya kai nake so.
To in ban da ke da sha'aninki, me za a fasa kuma me zai hana? Duk lokacin da muka so mu haɗu, ai za mu haɗu. Faɗa can kwana can shi ne za ki samo mun kuɗi. Kuma ai kin san gidan miji ba gidan bursin ba ne.
Kuma haka ne fa.
Ha!
Zan ce haka ne.
Haba.
Yawwa, dama ya bani lambarsa, bari in kira shi. I no do kele kele love, kele kele love, oh. Shey me beya baby oh. I no do kele kele love, kele kele love, oh. Shey me beya baby oh.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zan iya karasowa?
Bismillah. I am not the, I am not the. Me yasa sai ka yi sallama kafin ka shigo bayan ka san kai nake jira?
Na ga wancan karan ne kin ce in zo in same ki a room 308, kuma da na zo sai na tarar baki a ɗaki. Wani ya shiga ɗakin.
Har yanzu kana kan bakanka na aure na?
Ƙwarai ma kuwa, me zai hana? Amma fa in dai a shirye.
Wace doka za ka fara kafa min?
Ban da wata doka da an kafa miki. Ai duk dokar da ya kamata a ce an kafa miki, Allah subhanahu wa ta'ala ya kafa miki.
To kenan ya za mu yi?
To abu na farko dai yanzu ya kamata a ce kin koma gida wajen iyaye. Ko kuwa?
To, mu je ka kai ni.
Wannan ruwa da aka ajiye a nan. Ya zo ya ta zubewa. Tsakar gida ga shi ko'ina tiles. Ya isa. Amin wa alaikumin salam. Wani ina na sa bari dai.
Mama?
Zara'u.
Na'am mama.
Ashe dai za ki ƙara dawowa gidan nan. Allah mai iko. Ai na ɗauka ba mu da sauran amfani a wurinki.
A'a mama, ko kusa kuna da.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikumin salam. Malam.
Zara'u.
Na'am baba.
Ke ce yau a gidan nawa?
Ni ce.
To amma ina fatan dai ba wata rigima ka ɗebo ba sannan ka tuna da iyaye.
Ko kusa baba. Dama na zo ne maganar aure na. Tare da wanda zan aura muka zo, in ka ga mota a waje shi ne.
Aure?
Eh baba, aure.
Wai Allah na. In kwa a haka ne, ai na fi kowa farin ciki a gidan nan.
Idan ku haka ne, abin da kika gaya min gaskiya ne, bari in koma in same shi. Da ni da shi in ji a bakinsa da kunne na.
Alhamdulillahi, in ku haka ne Zara'u, ai ni na fi kowa farin ciki. Allah na gode ma, zo mu je. Zo mu tafi.
Baba, ya mutanen gida?
Lafiya kalau yar albarka, wayyo wani daɗi kashe ni ne Halima.
Wannan dai da wasa kake yi.
Wallahi da gaske nake umma.
To ai dai ban taɓa ji ko da wasa ka yi maganar neman aure ba. Sai kuma aka yi ka turo? Yaya me yake faruwa? To ki hankali kake ji ciwo ko?
Ai wato umma, shiru ne kawai ban gaya miki ba. Na bar abin a cikin raina. Da yake ba daɗewa muka yi da ita ba. To amma sai mahaifinta ya yi ta kira na akan lallai yana so in zo a yi magana.
To abin da nake so da kai, ka je ka yi bincike a kanta sosai. Ka bincika sosai ka gane menene tarbiyyarta, menene aƙidarta. Saboda ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kana son kai aure ka zaɓa wa 'ya'yanka uwa ta gari. Ka gani ko?
Gaskiya umma, na yarda da tarbiyyar yarinyar nan saboda na tsaya na yi bincike sosai. Ba matsala insha Allah.
To shikenan. Sai ka je ka samu Alhaji Salisu. Sai ka tura shi ya je. Saboda na san ko da mahaifinka yana raye ma shi zai tura ya je ya nemo maka aure.
Ba damuwa insha Allah zan same shi. Allah ya sa a dace.
Salamu alaikum. Yaya Adam.
Sarkin aiki.
Ita za ka aura?
Ƙwarai kuwa. Ta yi miki ko?
Kuma kana son ta?
Sosai ma kuwa.
Amma kai ba ka lura irin da tarbiyyanta da wasu abubuwa saboda irin shigan da ta yi ran nan?
Kin san yadda so yake. Ni ban lura ma da haka ba. Ko dan saboda irin san da nake mata ni rufe min ido gaba ɗaya ban ga haka ba.
Gaskiya na mata murnar samun miji irin ka.
Na gode.
Amma ban san ƙwaƙwalwar kifi kake da ita ba Adam sai yau.
A gaskiya ba za ka sani ba saboda ba ita bace.
Ka rasa matar da za ka aura sai wannan 'yar tashar? Kana shan ƙwaya ne? Duk matan garin nan?
Ka daina buɗe baki kana cewa matar zan aura ita sha. Ba na so. Wato na lura cewa irin ka ku ne irin wa'annan mutanen da kuke ƙara dilmiyar da mutum. Shi kenan idan mutum yana aikata laifi ya samu hanyar da zai tuba ya daina abin da yake, ba za a ƙyale shi ba kenan, an ci gaba da goranta mai kenan. Wai da ake magana ma tukunna, ka san adadin maza nawa suka riƙa aikata sabo saboda ita? Ka san maza nawa suka riƙa cin amanar matansu a kanta? To ni ina so in zama mata katanga ne da wannan rayuwar.
Amma a rasa wanda zai yi katanga sai kai, kai kaɗai za ka zama katanga?
Eh, ni zan yi. Saboda duk lokacin da ka ga wani aiki na samun lada ya kamata a ce ka kwaɗaita da yinsa. Wannan shine abin da na kwaɗaita da shi nake so in yi wannan aikin na lada. Ba kuma mai hana ni.
Adamu, Adam, ka dawo hayyacinka. Ka dawo hayyacinka.
Ina cikin hayyacina, babu inda hayyacina ya tafi.
Shikenan, na san abin da zan yi. Abu mafi alheri shine in je in sanar da mahaifiyarka irin matar da kake so ka kwakuso mata a matsayin sirka, 'yar tasha.
Na ji, ba zan hana ka ba. Za ka iya zuwa ka gaya wa mahaifiyata duk abin da ka ga dama. Amma ina tabbatar maka da cewa babu abin da zai sa hulɗa ta ci gaba tsakanina da kai. Magana farko kenan. Sannan abu na biyu, ina so in tabbatar maka da cewa duk wata hanya da zan bi in ga cewa kai ma na jawo maka cikas a rayuwarka, wallahi sai na yi. Daga ƙarshe, kar ka sake buɗe baki ka ce wa matar da zan aura ƴar tasha. Hello?
Adam, ka zo za ka kai Maimuna gida.
Gida kuma? Na ɗauka ta zo ta yi mana kwana biyu.
To ni ma dai haka na gani, amma dai ta ce za ta tafi.
Kuma ce mata ta yi haƙuri mana.
Ka zo kawai ka kai ta.
To shikenan, ga nan zuwa.
To, ta shirya ai. Sai ka zo.
Gaskiya Maimunatu, ban so a ce za ki tafi yanzu ba.
Ba ka so in tafi?
Ba na so ki tafi mana, ya zan so ƴar uwata ta tafi?
Ni kuma tafiya na ina ga shine samun sauƙi a wajena.
Wani abu ake miki kenan?
Kawai zuciyata ce ta yi ra'ayin zuwa gida.
To shikenan, mu je. Oh, ikon Allah. Kamar wasa, kin ga komai na tafiya daidai kamar dama mun da sanin juna.
Ka san aka tashi lissafa masu sa'a a duniya dole ka sa sunanka?
Saboda me kika ce haka?
Don ka samu Zara.
Au, Zara wahala samu gare ta kenan.
Kai za ka ba da labari.
Haka ne.
Yawo nake ji. Bari na zo in je ko ƙarfe 10 ne in dawo.
Yawo kuma?
Au, ashe na kusan aure. Ka san sabo da abu sai a hankali ake dainawa.
Ya kamata da gaskiya ki nutsu.
Kada a ce wa'azi za ka dinga min idan muka yi aure.
Wa'azi? Ni malami ne zan riƙe miki wa'azi?
Ai ka san na fi son ka zama malamin don saboda kan mu tare dukan mu taɓarɓare ba mai sanin gaskiya a tsakaninmu.
Shikenan, zan zama saboda ki.
Lokacin sallah yayi?
Wasu sallah kuma yanzu ƙarfe 5?
Azahar, asuba, azahar, la'asar. Ai an yafe min ko? Ba sai na yi na baya ba. Wasa nake maka angona. Ai na riga na yi sallah na. Yauwa, yanzu dai wata nawa aka sa auren mu?
Saura wata 1 da 'yan kwanaki.
Yauwa, an gayyace ni wani fati. Kuma ka san dole da kai zani don in nuna musu na kusan aure. Kuma kai ne angona, ba ni ba su. Ai za ka.
Maimunatu, lafiya?
Babu komai, Hajiya.
Ba komai na shiga na tarar da ke kina kuka?
Hajiya, Adam ne damuwa na.
Fahimtar da ni.
Hajiya, duk wani kusanci da kike gani da nake mishi, da zuwa gidansu ɗin da nake yi, ba ina yi ba ne don komai, ina yi da biyu ne. Ina yi ne don ina son shi kuma don ya aure ni.
To ke wace sakarya ce ke? Da tuntuni baki yarda kin gaya min ba. Sai da aka yi auren.
Na so a ce na samu soyayyarsa ne tun kafin hakan ya faru. Sai kuma gashi ban samu ba. Lokaci ya riga ya haƙure ya samu wata.
To ai ke kika sa lokaci ya ƙure. Da tun da wuri kika gaya min ai da haka duk bai faru ba. Mahaifiyarsa ai za ta ji daɗin jin wannan labarin.
Kaddara ba ta lissafa cewa ina daga cikin matan da zai aura ba.
Ki daina kuka, ai lokaci ya ƙure.
Tun kafin kira ka?
Ai na ga kamar za ki kira ni kuma ƙanshin abincin gaba ɗaya ya gayyato ni. Dan yawuna ya tsinki.
To kar dai ƙamshin ya ruɗe ka don ba wani girki na iya ba.
To ai da kin bari na ci ma. Idan na ci baki na zai gaya min ko?
Ɗibi da kanka ne abincin so tashi ka ɗiba.
Kin ga in za ki bani abinci bani abinci.
Mm, zan baka ba.
Me yasa kike ƙarya?
Ƙoƙarin me kuma na yi?
Haba, wannan abincin mai ɗan karan daɗi? Ainihin ana irin wannan abincin a gidana ko gyaɗar sayarwa ba zan siya a wajen ci ba.
To kar dai ka dogara da girki na don ba ko da yaushe zan dinga girki ba.
In za ki dinga yi sau ɗaya a sati, falillahi alhamdu ya ishe ni.
Ina son za mu yi wata magana da kai.
Ina sauraron ki.
A lokacin da nake ‘yar tasha, nake yawon titi, ina da komai na wadata a hannuna. So so nake ka ban jari.
To jari, wani irin kasuwanci zaki kuma kamar nawa kike buƙata?
Ban yanke shawara ba, amma miliyan 1 nake so da rabi.
To yanzu dai zan baki 750,000 idan ki ga yanke shawara sai in ga me zan ƙara miki ko?
To shi ma ya yi, yaushe za ka ba?
Bulosh nake so.
Gobe. Inda hali ma yau.
Kwantar da hankalinki mana. Duk abu abin a sannu. Kuɗin nan sai na je banki gobe sannan in ciro su. Kuma kin san dama na ce gobe zan kai gidan Hajiya ki gaida ita ko? To kin ga muka je sai in aje ki a can in yaso sai in je bankin in karɓo kuɗin.
Me yasa tare za mu je? Ko mata ba sa zuwa bankin ne?
Bankin?
Bankin.
Suna zuwa.
To shikenan, tare za mu je.
Shikenan za mu.
We will be together, me and you together forever. My husband.
As you wish.
Mu tafi?
Ba da ke za mu je ba ne?
Da ni kai fa ba za ka ba ne?
A za ni mana.
To mu tafi.
Ganin ki ne ba mayafi haka za mu je?
Gani na yi a cikin mota ne, so what?
Duk da Allah je ki ɗauko mayafi. Ki je ki ɗauko mayafi na ci.
To mu je ko?
A ki yafa ne. Je ki yafa.
Wallahi ka fiye takura.
Sai yaushe za ka siya min mota?
Sai ranar da kika iya.
An gaya ma ban iya ba ne?
An ce miki na san kin iya ne.
Ka iya zance.
Kin iya sauraron ki ma.
Ba da wuri za mu haihu ba ko? Ci gaba da tuƙinka. Amma ba za dai mu daɗe ba ko? Don kar banki ya rufe. Don ka san na yi kwaɗayin wannan kuɗin.
Ba za mu daɗe ba. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa.
Sannu.
Ku zauna, sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ina gajiya? Ya mutan gidan?
Alhamdulillah.
Madalla.
Hi Ajiya. Ya kike?
Lafiya lau.
Ya garin?
Lafiya ƙalau.
Good.
Hajiya, za mu tafi banki.
To me sai kun tafi tare bankin? Ta jira maka manan ka dawo sai ku tafi.
A Hajiya, tare muke yawo, tare za mu tafi.
Hajiya, sai mun dawo.
To, ta kuma da haka ta zo bana. Ai ba ga kyan wuri a kunna ba a nan gurin.
Zara, ya kamata ki fahimci cewa rayuwarki ta canza. Ke kanki ya kamata ki canza yanzu.
To kuma me na yi?
Wannan gaisuwa da kika yi wa Hajiya gaskiya ban ji daɗin ta ba. Ai gaisuwar nan ba ta yi ba, gaisuwa ce ta 'yan Chabros.
Amma ka san ai ni cikakkiyar ƴar Chabros ce kafin ka aure ni. So haka in za ka zauna da ni da halina ka zauna.
Shikenan, ni zan iya zama da ke da halinki. Amma ya kamata ki san cewa abin da ya danganci Hajiya ya kamata a samu canji.
Ai kaji, ai kaji. A zama aure akwai abin da dai za dai a so a canza maka. To ka sani, ni gaskiya rayuwata ta mun a yanda nake so, kuma ba abin da zan iya canzawa.
Ko?
Eh. Idan mun kai kwanan can akwai wani gida ina son tsaya zan karɓi abu a wurin. Tijjani aka yi?
Lafiya lau.
Ya. Akwai kaya? Haɗo, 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 sauri, haɗo.
Kawai daga shigowar ki kawai ya akwai kaya kawo kuɗi.
Haɗo kai ma ka dai san ba a wasa da kuɗi, haɗo, haɗo. Gashi nawa ne? Sauri mana.
A wata dan da na ɗan murza. Ansa.
Ai.
Kwana biyu ashe kina gari.
Ana barka yanzu da ji daidai.